Ya faɗa ba kenan. Eh? Abin da mai talimi ya faɗa kenan. Ga su Shehu Malam Abubakar. Shi ma gashi na bayan baya, yau gashi abin da Allah ya mashi. Sahabin shehi ne. Muna da shehi. Ya yi karatu da shehi. Tun mu muna ƙanana. Saboda haka, wallahi in ka zauna da mai albarka, dole ka yi albarka. Dole taron nan ka yadda Malam Abubakar ya yi albarka. Dole ne. Ai albarka ba faɗa ake yi ba, ido ne ke ganinta. In ka ji ana faɗa ina da albarka, to ba ta. Allah. In ka ji wani ya kai, ni fa ina da albarka, to ƙyale shi, zai wahalar da idon ka ne da kunni. Amma wallahi in yana da albarka, ba shi zai ce ka duba ba, Allah ne zai nuna maka wani mai albarka ne. Kuma mai albarkan ne. Ba wai kawai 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 za a maka gasa a ce ana nuna maka riga. Rigan me za a nuna maka? Nemi albarka kawai ka huta. In ka samu albarka, duk wahalan da ake ciki a duniya, wallahi Allah zai hutar da kai. Ba za ka sha wahala ba. Ba za ka sha wahala ba. Gashi ana talaucin, ana rashin kuɗin, amma in albarka ya shiga da buƙata ta zo, ba ma za ka san sanda ka biya bukatan ka ba. Wallahi ba za ka san sanda za ka biya bukatan ka ba. In dai ka kama ka yi tawassuli da masu albarka, wallahi kai ma albarka sai ya bi ka. Ai albarka gaskiya ne. A yau ko in ka zagaye duk duniyar Najeriya, wallahi kana neman ka ga wanda suke da albarka suke cikin kwanciyar hankali, nemi almajiran Shehu Ibrahim. Nemi almajiran Shehu Ibrahim. Wallahi. Da saboda haka, 'yan uwa, mu yi ma zuciyarmu ihlasi. Mu tsarkake zuciyarmu, mu ɗauko hali irin na waɗancan. Idan muna so mu cire ma kanmu hannunmu da ƙafanmu wannan ankon, wallahi sai mun koma irin na da. Amma in ba haka ba, wallahi haka nan za a yi ta tafiya. Mu ba mu a guragu, mu ba mu a masu jan gindi. Shi kenan ga muna ta murmurawa kamar ana gangarowa daga dutse. Wallahi sai mun koma baya mun gyara abinmu. Na farko, mu yi haƙuri da juna. Yanzu kaga wannan taron, yanzu muna gaban Annabi ne. Amma wallahi in ka rantse ba kafara, wani ya zo nan ya kalli Malam Usman, wallahi ya zage shi. Kai sada ni nan ma mai maganan nan. Wallahi, in dai ɗan adam ne, ya kalle ni ya zage ni. Wani ya kalli Liman Kwanta ya zage shi. Kai Malam Habu wani ya kalle shi ya zage shi. Kai wani ma yanzu yana nan yana zagin Malam Suleimanu. Ya zauna inda malam ya zauna. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ba fa shi ya zaunar da kanshi ba, an ce ne ya zauna. Haka Allah ya yi mu fa. Wallahi wani yanzu yana nan yana kallon shi. Yau, Malam Suleiman da karambani, shegen son girman tsiya. Haka dama yake. Wallahi. Kuma abin ba haka ba ne. Ba wai da aiki ne akan wuce mutane ba, da falala. Falala. To ya kamata, ‘yan uwa, wallahi mu gyara zuciyarmu, ka yi ƙoƙari ko da ƙwayan zarra ka rage ma kanka hasada. Ko da ƙwayan zarra ka rage ma kanka jin haushin ɗan uwanka. Wallahi mutum bai isa ya tare maka arzikinka ba. Wallahi ba wanda ya isa ya tare maka arzikinka. Kaga haka? Wallahi da zan sa hannu yanzu haka in wurga kuɗi, wallahi in ka zauna a inda ya kake, inda in rabonka ne, Allah sai ije shi gabanka. Ai mun sha gani a zo ana raba alheri, wani sai ya taso ya ce ba ni nawa, sai ya ce mashi ina zuwa, wanda bai taso ba sai a je a bashi. Ba sha haka ba? To Allah bai son garaje. Allah bai son garaje. Wallahi in kai haƙuri, rabonka zai zo ya same ka. Yanzu a taron nan duka ƙarya ne,